بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد سيد الخلق أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. رب يسر ولا تعسر. اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. سبحانك ربنا وتعاليت، نستغفرك اللهم ونتوب إليك. نعم.
إن الإنسان خلق هلوعا، إذا مسه الشر جزوعا، وإذا مسه الخير منوعا، إلا المصلين، الذين هم على صلاتهم دائمون، والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم، والذين يصدقون بيوم الدين، والذين هم من عذاب ربهم مشفقون. إن عذاب ربهم غير مأمون. والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون، والذين هم بشهاداتهم قائمون، والذين هم على صلاتهم يحافظون.
أولئك في جنات مكرمون.
الله أكبر.
Wannan ayoyi suna yin bayani na wasu siffofi guda uku wanda dukkan mutane suka siffatu da su, suka ɗabi'antu da su. Wato waɗannan siffofi su ne ɗabi'ar ɗan adam. In kaga ya bar waɗannan ɗabi'o'i guda uku, to sai idan kuma ya siffatu da siffofi guda 10 waɗanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya faɗa bayan bayanin waɗannan ɗabi'o'in. Wato Allah Subhanahu wa Ta'ala yana cewa cikin Suratul Ma'arij: innal insana khuliqa halu'a. Haƙiƙa mutum, ai jinsin mutum, ai dukkan mutane, khuliqa halu'a, kowanne an halicce shi halu'an, wanda ya kasance halu'an, mai kwaɗayi, mai abin nan, wato idan alkhairi ya same shi ba zai gode wa Allah ba, idan sharri ne kuma shi zai yi raki, ba zai yi haƙuri ba. To shi ne ga fassarar halu'a ɗin. Iza massahu sharru jazu'a, idan sharri ya shafe shi sai ya zama mai tsananin baƙin ciki, mai tsananin damuwa, kuma ba zai gode wa Allah, wato ba zai Yi ƙoƙarin yadda zai yi ya nemi gafarar Allah dan ya yaye masa wannan baƙin cikin da wannan sharrin ba, da wannan cutarwar ba. Wa iza massahu alkhairu, idan kuma alkhairi ne ya same shi, in ya samu alkhairi shi kuma manu'an, mai yawan wato hanawa ne, mai yawan rowa ne, ba zai fitar da haƙƙin Allah ba, ba zai taimakawa muskinai da fakirai, ba zai taimaka a cikin wato hanyoyi na alkhairi ba. In bai samu ba, ba zai haƙuri ba. In ya samu kuma har yanzu ba zai bayar ba. Mai manu'a. Wa'annan su ne a sufofi guda uku: alhalqu wal jaza'u wal man'u. Kowane ɗan adam a haka yake. In kaga wanda ya kasance ba haka ba, kuma maganin abin da zai hana mutum ya zama haka, illal musallin, sai waɗanda suke yin sallah, suke ba da sallah kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta musu, da farlanta da sunnoninta da mustahabanta da sharuɗanta na kafin a shiga sallar da sanda ake sallah ɗin da bayan an yi sallar. To waɗannan ba sa daga cikin masu siffofin can guda uku. Waɗanne ne wannan? Shi ne siffofi guda 10 ne. Wannan ce ɗaya, sallah. Wallazina fi amwalihim haqqun ma'lum, su ne waɗanda a cikin dukiyoyinsu suke fitar da haƙƙin Allah sananne, shine zakka. Zakka ita ce da haƙƙi sananne, amma sadaka, kyauta da sauran alkhairi, wannan kuma kai ne yin an barka da iyakan ijtihadinka. Yas'alunaka ma za yunfiqun, suna tambayar wai me za su ciyar. Qul af, abin da ya ragu daga bukatarka, dan kar ka je ka yi kyautar shiga yau kuma kai kuka. Shi kuwa na zakka kuwa gashi nan akwai nisabi. Kowace irin dukiya Allah ta'ala ya baka, abin da ya shafi kuɗi ne, abin da ya shafi kaddara, abin da ya shafi dabbobi, abin da ya shafi abinci, kowanne akwai ƙa'idar da za ka ɗauka ka baiwa fakiri, ya zama wannan ne naka, wannan kwa na Allah ne wanda za ka baiwa fakirai. Idan shanu ne, in sun kai guda 5, daga nan za ka fara fita daga cikin awaki. In raƙuma in sun kai 30, in raƙuma ne 5, in awaki ne 100 ko kinkiya, duka ɗaya ne suke. In kuma kuɗi ne, rubu ushiri. To in ka raba gida 40, to shi ne to sai ka ɗau ɗaya sai ka bayar. A miliyan 1 za ka fitar da 25,000. A 100,000 za ka fitar da 2,500, wato rubul ushiri. Idan kuma ya zama wani hatsi ne, gashi nan ushiri ne, a kasa 10 a fitar da ɗaya. Idan ruwan sama ne gaba ɗaya shayar, amma idan kai ka shayar kuma a ruwa ya zo bai kai ba, sai ka ci gaba da shayarwa, to wannan kuma in ka ɗauki ushirin kuma sai ya zama ka raba shi biyu, sai ka bayar ɗaya, kai ma za ka ɗauki ladan shayarwarka. In kuma gaba ɗaya kai ne ka shayar, to shi ne wannan za ka raba. Sai kuma bai fi ka raba ko gida huɗu ko gida uku, ba da ɗaya, shi ai kai ka sha ruwan ka ne. To kaga nan ma yana nuna muhimmancin ruwa da aka ce tarayya, ana yin ruwa tarayya ne, ba za ka sayi ruwa ba, ba wanda zai sayi ruwa. To amma idan ya kasance ruwan an tattara shi saboda wani amfani, aka wani amfani, to nan za a biya. Shi ne yasa ruwan da ake yin bayi, ban ruwa na kayan shuka, saya ake.
Don kai ma idan za ka jawo shi sai ka sa inji har yanzu, ko kuma sai ka yi aiki kaimar komi, kana buɗewa kana rufewa, kana buɗewa kana rufewa. To daga wannan ruwan nan an sai da shi babu laifi. Suna baiwa as-sa'il lis-sa'il wal mahrum, wannan zakka din suna ba da ita ga wanda yake mai bara, almaji wanda ya fito yana bara. Saboda in dai ba ka da mai baka, ba ka da abin da za ka juya ka samu, ko akwai wata na ƙasa da ba za ka iya yin abin da za ka samu abinci ka ciyar da kanka ko da iyalinka ba, ya halatta ka yi bara. Amma idan ba wannan larurar ba, to bai halatta ba. In kana yin bara, to duk wanda gani a ranar tashin alkiyama fuskarsa babu nama, to wannan mai bara ɗin ne ba tare da wata hujja ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ɗau gatari ka tafi jeji ka ɗauro itace ka goyo a baya ka zo ka sayar, ya fi ka riƙa yin bara a takaffu mutane ko su baka ko su hana ka. To amma idan ya zama akwai, amma kai da aka zo ana barar abunka sai ka bayar gwargwadon halin mutum, ko da almajir na akan doki ya zo, ko da a mota ya zo, ko da a babur ya zo, sai ka bashi. In mai bara ya zo gurinka ka san mara, idan akwai, in babu kada ka korar. Daɗin bayani sai ka dubo surar wata wa amma sa'ila la tanhar, ƙaramin mutum Allah ya fiye kayi abin wasu kaga tasu ɗabi'a. In mai bara kai sai kawai su hararar, sai bambami. In mai bara yi sai kawai su harara, sai bambami kenan kamar sa dokar. Ƙarshen abin hadis zai zazzagar suna faɗin tafcin asara mayu. Yawan suna da cikin baitoci na shekara ta 1973 tare da dakta na, sannan muna tare da shi, sannan yana yin a daura babbar inuwa. Ban ji kana yin ta ba, ko kuma Hausa ba da wace. Duk mun je da shi, duk mun rera a Bayero University. To saboda haka ne in ya zo sai ka bashi, kar ka hana shi. Walau ja'a ala hisani, ko da ya zo akan doki. Na Aisha mutane guda biyu sun zo, ba ɗaya ya zo da kafa kawai yana bara, sai ta bashi. Wannan kuma ya zo akan doki, sai ya ce sauko, aka yi masa shimfiɗa ya zauna, sannan aka kawo masa abinci. Ta to ya kika yanzu? To ai wannan ya zo da siffa ta girmamawa, saboda haka girma. Wancan ya zo da siffa kawai ta wani shi kenan kawai ya tafi. Amma dukkaninsu almajirai. Wani shine asali. Almaharum shine wanda ya kasance ba shi da shi, miskini ne, fakiri ne, amma saboda ya kame shi baya bara, ya kame yana zaune kawai shi kenan. Ya sifuhumul jahilu agniya min ta'abu, sai wanda bai sani bai riƙa tsammanin cewa mawadaci ne saboda wannan kamewar da yake. To shi ma wannan za a ba shi zakka. Ya kamata masu dukiya su riƙa binciken irin waɗannan waɗanda suka kame in ba sa bar, ga su da iyali, ga su da buƙata, kuma ba wani abu ne da su ba, sana'a ta su ba wata ne ƙarfi ce. Suna bincikawa suna ba su, su ma Allah ta'ala ya ce ku ba su. Wanda za ku bai wa sadaka ba wai sai lalle wanda ya zo yake bara ba, kuna iya bincikawa wanda ya kasance baya bara ba. Ai ga mata nan mazajensu sun mutu, ga mata nan waɗanda ya kasance suke zaune, waɗanda su mazan nasu ba shi ne da su ba, ko mazajen su kansu, duk ana bincikawa a basu. Gwagware duk ana bincikawa a basu, ga su nan iri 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 iri. Don saboda haka ita buƙata nau'i nau'i ce. Su waɗanda ya kasance mawadatan kamata yi Kasance suna bincikawa. In kuma kawai sadaka ce haka kyauta, wannan kowa da kowa, da mawadaci da wanda ba mawadaci ba. Shi ko wanda yake mawadaci kashi biyu ne: ya ba da zakka kuma sannan ya ba da sadaka da kuma ciyarwa a cikin ayyuka na alkhairi. Saboda haka lilmali haqqun siwa zakati, dukiya akwai wani haƙƙin kuma bayan zakka wanda za a riƙa fitarwa daga cikinta. Duk wannan muna bi ne fa ko? Waɗanda ne sadiquna yawmi, kuma su ne waɗanda suke gaskatawa da ranar tashin kiyama, sun tabbatar za a yi tashin alkiyama, ba sa kokonto in an mutu za a tashi. Wanda min khashiyati rabbihim mushfiquna, waɗanda suke jin tsoron azabar Allah. Saboda haka jin tsoron azabar Allah yakan zaburar, yakan yi ƙaimi wajen bautawa Allah subhanahu wa ta'ala da bin tafarki madaidaici, don saboda Allah ta'ala ya tserar da kai daga wannan azaba. Inna azabar rabbihim ghayru mamun, hakika azabar ubangijinsu ba a bar amincewa ce ba, ba a bar da za su sake ce har ta zo ta same su ba, kamar irin yadda kafirai suka yi sakaci ko masu sako suka yi sakaci har azaba ta zo ta same su, ya zama kuma suna yin fargajaji, to wannan sun saki. Su ne waɗanda Allah ta'ala ya akwai ayoyi da yawan gaske cikin suratul mu'minun, Allah subhanahu wa ta'ala ya ambace su. Ulaika yusari'una fil khairati, su ne waɗanda Allah ta'ala yake gaggauta, yusari'una suke gaggawa cikin ayyukan alheri, shi ma Allah yake gaggawa wajen biya musu bukatunsu na duniya da lahira. الذين من خشية ربهم مشفقون والذين يصدقون والذين هم بآيات ربهم يؤمنون والذين بربهم لا يشركون. Su kuma nan haka Allah ya abu والذين wayanda suke ciyarwa amma qulubuhum wajila, wato tana jin tsoron Allah. Gashi suna ciyarwa amma kuma suna jin tsoron Allah. Nana Aisha ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan tsoron da suke dan su ciyar ba ne yadda ya ce a'a, duk sun bi hanyoyin ciyarwar amma kuma duk da kuma suna jin tsoron Allah. To shine kamar yadda yake cikin wannan aya ɗin. Nawa kenan? An samu wajen biyar kenan ko? Walladina hum li furujihim hafizuna, su ne waɗanda ya kasance hafizuna suke karewa furujihim, wato farjinansu, mazansu da matansu. Su maza ɗin illa ala azwaji, sai abubuwa guda biyu kawai suke biyan bukatarsu ta ɗa namiji, ko a matar aure ko a kuyanga. A sanda ya kasance hukuncin kuyanga a duniya, hukuncin ƙwarƙwara, wato suna aiki. To sai a nan yanzu, amma a yanzu sai hanya ɗaya kawai, sai a matarka ta aure. Mace sai hanya ɗaya, sai a mijinta na aure. Duk wata hanya da za ka biya wa kanka buƙata haramun ce idan ba wannan hanya guda ɗaya ba, hanyar matarka ta aure. Illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum, ko kuma abin da hannunsu, hannayensu na dama suka mallaka, wato su ne kwarkwara. Fa innahum ghayr malumi, To in suka biya bukatunsu a nan, gairu manuni, su sun kasance ba ababen zargi ba ne. Allah ta'ala ba zai kama su da laifi ba, ba zai musu azaba ba, sai ma ya yabe su. Tun da bai zarge su ba, sai kuma ya yabe su, sai kuma ya karrama su. Amma fa man gawara a zalika, wanda ya nemi biyan bukatarsa ba ta hanyar aure ba, fa ulaika humul adu, waɗannan su ne waɗanda suka ƙetare hanya. Wanda zai biya buƙata ko da da wani ɓangare na jikinsa da hannunsa ko da wani abu, ko waɗanda suke yin aure na jinsi tsakaninsu, mace ta aure mace ko namiji ya aure namiji, ko waɗanda suke biyan buƙata ta hanyar luwaɗi, ko da suke biyan buƙata ta waɗansu hanyoyi waɗanda Allah ta'ala ya hana. Saboda ɓatarwa har 'yan tsanoni ake masu kama da mata don saboda maza su riƙa yin buƙatar su, mata kuma a halitto musu, a ƙera musu namiji ko kuma gaban namiji don su riƙa biyan buƙata ta nan. Duk wanda yake yin wannan to ya ƙetare haddin, yana daga cikin waɗanda Allah zai zarga, yana daga cikin waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ba zai karrama su ya girmama su, kuma zai shigar da su cikin gidan yardarsa ba, shi ne aljanna, sai idan sun tuba. Kuma tun daga duniya Allah ta'ala zai saukar da cutoci iri-iri waɗanda ba su da magani. Duk wani bincike na ɗan adam ba zai iya gano cutar ainihin da ban na iya magance ta. Muna da irin su sifilin ɗin, muna irin da su gonorrhea ne, akwai irin su hepatitis B ban da A, hepatitis B ne, hepatitis C ne, har zuwa G, da akwai HIV AIDS. Irin waɗannan duk hukuma ce. Ita HIV AIDS kamar wato hukunci ne na kisa Allah subhanahu wa ta'ala ya saukarwa waɗanda suke biyan bukatunsu ba ta inda Allah ta'ala wato ya shar'anta musu ba. To daga ya kamata mutum yi kansa kiyamun laili. Ƙara da ake ta kunci, ƙara da ta talauci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lallai inna laha la yahrumu rizqa li zambi li abdin ko lil abdi li zambin azlabu, saboda wani zunubi guda ɗaya da yi. Saboda arziki, zunubi yana hana arziki. Saboda ka inda kana son wadata to ka guje shi. Kamar yadda za mu samu nan gaba, bin Allah subhanahu wa ta'ala, sada zumunci da ayyuka na alkhairi suna ƙara tsawon rai ma, ba ma wani zancen dukiya ba. Wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un, su ne waɗanda ya kasa wannan biyu kenan a guri ɗaya, wato shi ne na 7 da na 8. Li amanatin wa ahadihim ra'un, waɗanda suke kiyayewa amana, wa ahadihim, da kuma alƙawarin da suke suna cikawa. Amana da Allah ta'ala ya sa hannunsu suna biya waɗanda suka cancanta. Saboda daga dukkan wanda ya kasance Allah ta'ala ya sa amana a hannunsa, amma kuma bai ba da wannan amanar ga waɗanda Allah ta'ala ya ce ba, shi kenan baya daga cikin waɗannan zaɓaɓɓun bayi waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya tsarkake su daga waɗancan ɗabi'u guda uku. Saboda haka amana tana da girma ƙwarai da gaske. Allah ta'ala ya ce da sama ga amana, ta ji tsoro saboda girmanta. Ya ce da ƙasa ga amana, ita ma ta ji tsoro, ba ta iya ɗauka ba. Ya ce da duwar wasu, dubi ƙarfinsu, ga amana, Ma ba su iya ɗauka ba, amma ɗan adam ya ɗauka saboda bai san ƙarshen abin ba. Da bai ɗauka ba shi ke to shi to sai ya ɗauka. Inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa hamalaha al-insanu innahu kana zaluman jahula. Saboda dukkan abin da yake hannun amana ta fara tun daga gaɓoɓin jikinka, amana ce Allah ta'ala ya baka. Duk wanda kake tare da shi amana ce Allah ya baka. ‘Ya'yanka ne, matanka ne, ƙannanka ne, ‘yan uwanka ne, yayyinka ne, kakanninka ne, maƙwabtanka ne, duk amana ce. In kuma Allah ta'ala ya baka dukiya ne, wannan dukiyar amana ce. Inda za ce amin ko wani ranyo za ka kashe shi ba ta yadda Allah ya ce ba, to ka ci wannan amana ne. Akwai alama ta munafici a tare da kai. Saboda alamar munafiki shine idan yi magana ya ƙarya, idan aka ba shi amana ya cinye, idan kuma ya yi alkawari ba zai cika ba. Ayatul mu'min salasa: idza haddasa kadhaba, wa idza atmina khana, wa idza kuma wa'ada akhlafa. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna la ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idza hakamtum bayna an tahkumu bil 'adl inna la ni'ma ya'izukum bi inna la kana sami'an basira. Allah ta'ala yana umartar an tu'addu al-amanati, ku ba da amanoni, tunda amana kamar yadda kuke ba ɗaya ce, ila ahliha, ga waɗanda suka cancanta. Wa idza hakamtum bayna nas, idan za ku hukunci tsakanin mutane, ku hukunci da adalci. Shi ma wannan amana ce, ba da amana ce, hukunci da adalci. Inna la ni'ima ya'izukum bi ni'ima. Allah ta'ala ya kasance madalla da abin da yake muku wa'azi da shi, shine riko da amana. Na la kan sami'an basira, yana ji yana gani kuma yana da basira. Idan ka ba da amana ga waɗanda suka cancanta, wacce ya sa a hannunka, yana ji yana sani kuma sannan yana gani kuma yana da basira, duk dabarar da kai zai gane amana ce ka bayar ko ba amana ce, wanda ya cancanta ne ko wanda ko akwai son zuciya. Tunda dukkan abin da yake na amana abin ka ba naka bane, na masu amana. Duk abin da yake hannun mai mulki, iyakacin abin da zai ci ya sha ya sa a jikinsa da kuma inda zai kwanta, kawai shi kaɗai ne kawai nasa, sauran duk na jama'a ne wanda Allah ta'ala ya sa na halittar Allah, hatta ma dabbobi suna ciki. In bai bayar ba, Allah sai ya tambaye shi. Kuma hannu bi shahadatin qa'im, kuma suna tsaye da shaida, ba sa yin shaidar zur. Son zuciya ko son a sani ko neman wurin zama baya sa su ki faɗar gaskiya wajen ba da shaida. Sukan ba da shaida ga kowa da kowa daidai, ƙarami ne, babba ne, makusanci ne, na nesa ne, mawadaci ne, fikiri ne, duka suna ba da shaida. In yakun fakira
za ka bayar wa shaida ko mawadaci, Allah shi ya fi cancanta a kansu duk abin da za ka samu a wajensu. In ka wulakanta ne don ka ji daɗi ko kuma don ka samu ɗaukaka, to abin da yake hannun Allah In kai ba da shaidar daidai, ya fi duk abin da za ka samu na son zuciyarka. Ne kun gani na fakirin fallahu alai wala tattabi'ul hawa an ta'dilu. Kar ku ce za ku bi son zuciya ya kasance kun ƙi yin adalci. Wa in talu aw tu'ridu, ko da makunsa ne an ba da duk a wannan aya, ko iyaye ne ko wani. In kuma kuka karkace ba ku ba da shaidar gaskiya ba, fa inna lakami mata amallu kabira, Allah ya sani. Ne wanda zai bi shahadatin ko ka'imuna su ne wannan shi ne na tara. Wallazina ala salati yuhafizu, su ne wanda kuma suke kulawa da sallah. Ayar farko tana nuna cewa su ne waɗanda suka zama totar dindindin, ba sa yin fashin sallah, ba sa jinkirta ta, suna yin ta kullum kullum, da'imuna. Wannan kuwa tana nuna lalle lalle ya kasance ka ba da sallar yadda Allah ta'ala ya ce. Duk waɗansu hukunci na kafin sallah, abin da ya shafi istinja'i, abin da ya shafi duban alƙibla, abin da ya shafi tsafta, abin da ya shafi tufan da za ka saka, ba za ka yi sallah ba haka. Namiji ga irin suturar da zai yi, mace ga irin suturar da za ta yi. Kuma gun da za ka zauna kai sallah shi ma ga ya kasance mai tsafta ne. Kuma sannan a cikin sallah ka zama mai ƙanƙan da kai, mai kushu'i, mai wanda ya kasance mai tawazu. Ka tara hankalinka guri ɗaya, ka riƙa sauraron abin da kake karantawa. In ka san ma'anarsa, ka riƙa sauraron ma'anar, kuma ka riƙa aiki da abin da kake karantawa a sallah ɗin. In baka sani ba, ka riƙa sauraron karatun, ka san dai wannan zancen Allah ne. Kuma sannan bayan haka, addu'o'i da kake yi, tasabihai da kake yi, duk ka yi su, kuma ka riƙa kula da irin ma'anar abin da kake faɗa. To saboda haka yana da kyau a nemi ilimi don a san irin waɗannan abubuwa. Hakanan abin da ya shafi karance-karance, addu'o'i irin na tahiya da sauransu, har zuwa sallama. Irin yadda idan kai sallar zai kasance a karɓa, amma in ba haka ba, Allah ta'ala ba zai karɓi wannan sallah taka ba, ruwansa da wannan sallah taka. Kana gamawa za a duƙunƙune wannan sallar a jefe ka da ita a fuska. Haka nan kuma bayan sallah ɗin, kar kuma ka zo ka yi abin da zai kasance wato ya kuma zobe ya ɓata wannan sallar taka. Don duk sallar ka kuma inda ya kasance kuma za ka ci gaba da aikin saɓo, wannan sallah ba ta yi ba kenan. Saboda inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. In dai sallar ta gaske ce, to tana hana alfahasha da kuma aikin munkari. Duk wani abu na ƙi ba za ka yi shi ba, sallah ta hana ka. Wala zikirullahi akbar. Wajen hana alfasha, zikirin Allah ya fi sallah ɗin ma, amma ita ma ɗaya ce daga cikin zikirin Allah ɗin, ita sallah. Waɗansu sun ce kuma zikirin lahi, Allah ya ambace ka, duk ya fi wannan komai. Don duk sanda ka ambaci Allah subhanahu wata'ala, kafin ka ambace shi ma shi ya ambace ka. Wa zakuruni azkurku. Ku ambace na ambace ku. To saboda ka ambatansa ya fi naka, ambatansa ya fi sallah. Duk ta inda kai dai, zikirin yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Saboda haka akwai waɗanda ya kasance iyayensu salihai suka ba su, amma sai suka zama cewa ba sa kulawa da sallah, suka saryantar da ita. Fa sawfa yalqawna gayya. Fakalafa min ba'dihim khalfun adaa'us salata, sai waɗanda suka zomo daga bayansu, halifofin sai suka zama adaa'us sala, wato suka wulakanta sallah. Wattaba'u shahawat, suka bi son zuciya.
Ko da sun yi sallar sun ɓata. Nan ba ana nufin rashin sallah ɗin ba, ko ka yi sallar daga baya kuma ka bi sallar da munanan ayyuka, ko kuma ba ka yi sallar daidai kamar yadda Allah ta'ala ya ce ba, amma dai ka yi, to su ne yalƙauna gayya, za su faɗa, za su gamu da azabar Allah gayya. Wani kwari ne wanda wutar jahannama a kullum tana neman tsari da shi sau 70. Illa man taba, sai wanda ya tuba. Na'am.
فما للذين كفروا قبلك مهطعين عن اليمين وعن الشمال عزين. أيطمع كل امرئ منهم أن يدخل جنة نعيم. كلا إنا خلقناهم مما يعلمون. فلا أقسم برب المشارق والمغارب إنا لقادرون على أن نبدل خيرا منهم وما
نحن بمسبوقين. To su wa'ancan da suka siffata da wa'annan siffofin guda 10, ula'ika fi jannatin mukramun, sun kasance sakamakonsu fi jannatin, cikin aljannatai, mukramuna, ababen girmamawa. Wannan shine sakamakonsu. Babu fishin Allah tare da su, babu azaba tare da su. Fama allazina kafaru, nan kuma Allah ta'ala a cikin wayannan ayoyi ya bayyana wata ɗabi'a ta kafirai a inda sukan taru a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama sanda yake yin wa'azi, gungu gungu, tsibi tsibi, suna ƙura mar ido, suna kallon, suna jin abin da yake faɗa. Kamar yadda kowa mumini yake zama, haka suke mu zama, amma dan saboda su izgili kawai. To su kuma za mu ji irin sakamakonsu. Fama lillazina kafaru qibalaka, fama lillazina, nan a Warshi fama sajin ai duk haka ne ma, ko famali lam'ara ce. To amma lillazina ne a haɗe yake, kamar in yadda za ka samu wani fima, wani a yanke, su 11 ne a cikin Ƙur'ani, waɗansu kuma a haɗe. Kamar irin kullama ruddu. To irin wannan za ga kulla daban, rudduwa ba, amma za ka samu kullama da yawa a cikin Ƙur'ani. To haka nan ma famali ɗin, fama lillazina ne. Me ya samu lillazina kafaru, waɗanda suka yi kafirci, muhuɗi'ina suke gaggawa ƙibalaka wajenka, su gaggawa in ka fara karatu? Saboda me? Me ya same su suke haka? Anil yamini wa anil shimali izin, su zo su tari izina tsibi tsibi, ɓangare ɓangare ɓangare, kowa da akwai jagoran wannan majalisin a gurin, mutane daban-daban daban, izin, jama'a jama'a ta dama da hagu, ba a buɗe suke zama ba, haka haka suke watsuwa. Ko yanzu ma wani lokacin za ga ayi waɗansu sukan zo karatu, idan sun zo karatu wai don saboda a ɓata wa shi mai yin karatu da waɗanda suke goyon baya, sai ga wannan ya zauna, wannan ya zauna, da ya faɗi wata mai sai ga can wani ya tashi, can wani ya tashi, sai ga duk an tashi an fita. Wata Allah wai ko za a jawo hankalin sauran mutane masu fita, ba a yadda ba. To haka ne. A yadda ma kullum mur'in minhum an yudkhala jannatin na'im, abin da suke faɗa in sun ji wa'azin ce, to don haka ne, to ai mu ne ma kenan muka fi cancanta mu ya zama mun shiga aljanna, ba su ba, don ku saboda ko a duniya ma ai ba ɗaya muke da su ba.
Wajen jin daɗinmu da kuma wajen ɗaukaka da wajen 'ya'ya da sauran abubuwa na jin daɗin duniya, ai ba ɗaya muke ba. Saboda haka kamasal duniya kamasal da akira, kamar yadda duniya take a wajen wato haka lahirar ma za ta zama. Kai za mu shiga ma aljannar da yake ta fita su jannata na'im. A yadda ma kullum mu'min. To yanzu a ce kowane ɗaya daga cinsu kuma da wannan halin nasu an yaɗa ma ya yi kwaɗayin shiga jannata na'im, aljanna wacce ita kasance ma tafi ni'ima, bayan kuma ga halinsu. Wannan ƙarya suke. Muminai su ne waɗanda za su shiga jannatu na'im. Kalla, Allah ta'ala ya daka musu shi ba zai yi ba. Am hasiba alladhina ishtaraw sayyi'ati an naj'alahum kallazina amanu wa amilus salihat sawa'un mahayahum wa mamatuhum sa'a ma yahkumuna. Waɗanda suke aikata saƙo suna zaton cewa ne zan daidaita su tare da waɗanda suka yi imani kuma suka aikata aiki na gari, su zama sawa'un daidai wa daidai daidaita su mahayahum, rayuwarsu ta duniya, wa mamatun da in sun mutu. Shi sa'a ma wannan hukunci ai ya munana, babu adalci a cikinsa. Wanda ya yi imani ya aikata aiki kyakkyawa shi a sa shi a gidan azaba, wanda ya munana ya ƙi yin aiki kyakkyawa shi kuma a sa shi a gidan ni'ima, wannan ba zai ba. To haka ma wannan ayat ke nufi. Inna khalaqnahum mimma ya'lamun, ai mun halicce su daga abin da suka sani, shine wato ruwan nutfa mani. Sun san yadda ai suke tun suna ƙasa, aka halicce su suna ƙasa, suka koma kuma aka halicce su da maniyi, maniyin ya koma kamar matsatsaku, matsatsaku kamar tsoka, tsokar da ya zama ta koma kamar jini, sannan kuma ma aka wato ya zama ta koma ƙashi, shi kuma ƙashin aka sa masa nama, aka sa masa fata, sun ma'an shana kalkan akar. Su fa kafiran fa da suke yin musu ɗin nan sun san haka Allah ta'ala ya halicce su, tsaurin kai ne kawai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa sa yawu a hannunsa. Allah ta'ala yana shi yanzu wanda aka halitta da irin wannan ko da kamar wannan ne shi ne zai ce kuma zai yi jayayya da wanda ya halicce shi, shi zai gaya wanda ya halicce ga abin da zai yi, wanda ya halicce ga abin da zai yi, ga abin da zai bayar in an yi, su kuma suka ki. Yanzu su za su zo kuma suna jayayya. Saboda ai da sai su wannan ƙazantar da wannan raunin na ruwan mani da sai su ƙarfafi su kammala kansu su zama mutane kamilallu ta hanyar aiki da abin da Allah ya ce. Duk wanda yake aiki da abin da Allah ya ce to ya fita daga ci wannan wulakanci na asalin halittar tasa, ya kankaro kansa, ya zama mutum kamili wanda Allah ta'ala yake so, wanda mala'iku suke so, wanda mumune suke so. Alam nakhluqukum min ma'in mahin, ba mu halicce ku ba ne min ma'in mahin, daga ruwa wanda yake wulakantacce. To ji shine wannan. Fala uqsimu bi rabbil mashariqi wal magharib, ina rantsewa da mahudan rana da wata da mafaɗinsu. Al-masharik, mahudan rana da wata.
Al-magharib, guraren faɗuwar rana da wata. To Allah ta'ala ya rantse da waɗannan, ba wai ya rantse a sau ɗaya, a kullum rana da wata suka fito, to Allah ta'ala ya rantse da wannan yanayin, ya rantse kuma da gurin da suka fito. Akan me ya rantse? Inna laqadiruna, wallahi mu masu iko ne, ala an nubaddila khairan min, mu halakar da su zama babu, mu canza da waɗansu khairan minhum, waɗanda suka fi su alkhairi, waɗanda su zan umarce su su bi ni, idan na hane su su hannu. Wa ma nahnu bimasbuqina, kuma mu ba mu kasance waɗanda za a yi galaba da mu a hana mu ba, ba mu kasance waɗanda za mu kasa ba, za mu iya. Inna laqadiruna. Saboda inna Allaha ala kulli shay'in qadir, wallahu ala kulli shay'in qadir. Mun karanta surori a can baya, amma duk ba mu ce komai ba. Mun karanta Suratut Tagabun. A gane falala ta surori ko ta ayoyi, hadisai ne waɗanda ya kasance ko dai da'ifai ne ko kuma kyawawa ne waɗanda dai sun cancanta dai a kafa wata hujja da su, ko kuma ya kasance ƙila akwai maudu'ai a cikinsu. Saboda haka muke ƙoƙari mu samu waɗanda ya kasance dai raunin nasu bai zama shadidan ba. Amma in ka tafi littattafai na hadisai, za ga cewa gaba ɗaya akan canme ne a ce gabaki ɗaya cewar hadisan da suke yin bayani a game da zancen falala ta surori ba ingantattu ba ne. Cewar ba ingantattu ba ne bai hana su zama kuma maudu'ai ko kuma da'ifai ko kuma kyawawa ba. Kuma sannan duk yawancin surorin da ayoyin akan ba da falalarsu ne bisa jarrabawa. Inda ya kasance likita zai jarraba wani itace ko wani abu, jarraba shi akan dabbobi ko akan ɓera misali, sannan ya tabbatar da cewa wannan magani ne, ya ci gaba da baiwa 'yan adam wannan. Menene yasa? Allah ne ya ce? A'a, shi ne ya jarraba ya gani. To menene yasa kuma a ce masana, su kuma masana Alƙur'ani, masana hadisan Manzo sallallahu alaihi wasallama, muminai masu imani, inda duk addinin Musulunci ya je a duniya su suka kai, masu tsoron Allah, masu aiki da ilimin su, idan sun ce sura kaza sun jarraba, sun ga cewa tana amfani iri kaza, ko aya kaza sun jarraba tana amfani iri kaza, dan me ba za a yadda ba su? Amma sai a yadda da na wanda galibinsu kafirai ne, ba su yadda da Allah ba subhanahu wata'ala. To wannan shine ya kamata a gane wannan. Saboda haka Suratut Tagabun idan ya kasance ka rubuta ta sai ka yayyafa a cikin gida ko a shagonka ne, a inda dai ya kasance dai baka so wani abu na ƙi ya faru, to babu yadda za a yi wani abu katsahan ya zo ya shigo, wani baƙo ko ɓarawo ne ko macuci ne ko mazambaci ne ko mayaudari ne, mutum ne ko ba mutum ba, wanda zai shigo ya cutar da kai a wannan gurin ba zai shigo ba. Haka nan wani abu wanda zai kasance sabo, wanda zai zama na ba zato, wanda zai zo ya tsorata ka, shi ma ba zai shigo ba da izinin Allah. Haka nan idan ya kasance kana jin tsoron kar a yi maka, kar a zalunce ka, misali a wajen shari'a ko a wajen hukunci, ko wani shugaba kana so za ka je ka gan shi, amma kana jin tsoro kar ya cutar da kai, kar ya yanke wani hukunci, kar ya sa hannu akan wani abu wanda zai cutar da kai, to sai karanta wannan sura a sanda Ya zama ka shiga gare ita ce surar Tagabun. Wannan za mu faɗa kawai. Sai kuma a surar Talaki. Surar Talaki ita ma tana da fa'idoji da yawa, mun faɗi waɗansu daga cikinsu, amma ɗaya daga ciki shine wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. Wannan daren Juma'a, amma kafin ka yi sai ka tuna ƙila ko ka saba wa Allah ne subhanahu wata'ala, don mun faɗa a ɗazu cewa Allah ta'ala yakan hana mutum arziki saboda wani zunubi guda ɗaya da ya aikata, baka sani ba ko shi ne. Saboda haka ko ba komai dai tuba tana kawowa arziki har yanzu. Faqul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghafara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum anhara har zuwa ƙarshe. Wannan aya ta nuna cewa Allah ta'ala sanadiyar istighfari yana kawowa wadata, yana fitarwa mutum daga cikin riƙ, shine kunci, kuma tana kawowa arziki, tana kawowa haihuwa idan da ba a haihuwa. To saboda haka abin da za ka yi bayan ka tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala, sannan sai daren Juma'a bayan ka yi alwala, ka yi sallah raka'a biyu, ka yi salati ga manzo sallallahu alaihi wasallama, sai ka yi istighfari kafa 100, ka karanta ayar ita ma kafa 100, shikenan sai ka yi salatin annabi. Abu ne mai sauƙi wannan, kowa zai iya yi. Istighfari 100, wannan ayar da aka karanta 100. Wa man qadira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ata. To wannan surar abin nan kenan ko Talaki. Ita ko Tahari, idan ya kasance rashin bacci yana damunka, in ka karanta ta dandanan Allah ta'ala zai kawo bacci ya ɗauke ka, kuma mai nauyi da izinin Allah. Shi ma rashin bacci cuta ce mai zaman kanta. To sannan kuma har yanzu yawan karantawa da wama karantawa zai sa mutum ya fita daga cikin kunci da yake ciki, kuma Allah ta'ala ya buɗe masa ƙofofin arziki, kamar yadda a wancan ma idan kai Allah ta'ala zai fitar da kai daga wannan kuncin kuma ya buɗe maka ƙofofin arziki. Ita ma haka wannan man dama ala qira'atiha addallahu anhu daina wa zala anhu hamma. Idan ya kasance bashi yemar yawa, Allah subhanahu wata'ala sai ya biya masa wannan bashin, ya bashi abin da zai biya wannan bashin, sannan kuma ya gusar da dukkan bakin cikinsa. Karanta suratul Taharimi. Annabi sallallahu alaihi wasallama wata ran ya sami wani saurayi a masallaci shi shi kadai, an ce shine Mu'azu bin Jabal. Me ya kawo ka masallaci a wannan lokaci? Shi wallahi bakin ciki ne da kuma bashi da talauci su suka yi yawa, na rasa inda zan sa kaina. In fita ma na yi yanzu masu bi na bashi za su tare ni. Shi ne in dawo nan in zauna a ɗakin Allah. Shi to abin da za ka riƙa karantawa ko da shi shine Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazan wa a'udhu bika minal ajz wal kasal wa a'udhu bika minal jubni wal bukul wa a'udhu bika min galabati din wa qahr rijal. Abubuwan nan guda takwas su ne waɗanda za ka nemi tsari da su. Wannan hadisi ne na Bukhari da Muslim, kowanne akwai irin lafazinsa amma duk ma'anar iri ɗaya ce. Yana fara yin wannan kwa Allah ta'ala ya wadata shi, ya biya bashinsa, shi kenan ku duk wani abu da yake damunsa. Mutanen wannan zamani, hususan mutanen wannan ƙasa tamu, lallai Ya zama wajibi gare su su yi aiki da irin waɗannan fa'idoji, musamman waɗanda aka samo kai tsaye daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma sannan littattafai waɗanda su ne asahhul kutub ba'ad alquran, suka fi inganci bayan Alkur'ani, Bukhari da Muslim aka samu, ya kasance su riƙe, babu shakka, babu kokwanto, duk abin da yake damunsu irin wanda yake faruwa a Najeriya a yanzu ba za su kiru ba, sai Allah ta'ala ya yaye musu. Inda za su yi gaba ɗaya, sai Allah dai ya ɗauke gaba ɗaya. In kuma kai kanka ne kake yi, sai Allah ta'ala sai ya ɗauke maka. Ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum. In kuka yi imani, ya kasance ku gode wa Allah, kuma koma gare shi, to wacce kuma kuntatawa zai muku, wacce riba zai samu in ya azabtar da ku kuma in ya kuntatar da ku? To saboda haka wannan ma wani ne ƙari, kun ga wannan ba na ayoyin ba ne, tuno shi kawai ne. To in kuma muka koma Suratul Malik, daga Suratul Tahrim sai ita ce ko? To, farji albasara karratayn yanqalibu ilayka albasaru khasi'an wa huwa hasir. Kuma wanda ya kasance yake jin tsoron kada mayu ya kasance su kama shi, ko kuma yana jin halin nan da yake ciki hali ne wanda ya kasance na larura irin ta maita, to wannan zai kasance ya karanta kafa uku. In kuma zai iya karanta, ya rubuta kafa uku kawai, ya sha ya shafe jikinsa, insha Allah ya rabu da cutarwar maitar kenan da izinin Allah. Maita gaskiya ce, ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sannan kuma daga farkon surar har zuwa hasir, wannan na faɗi har zuwa ƙarshen abin da ake karanta ko? Farji albasara karratayn yanqalibu ilayka albasaru khasi'an wa huwa hasir, iyana. To in karanta kuma daga farkon surar zuwa ƙarshe, shi kuma ciwon ido, wanda ya kasance yake ciwon ido, ya kasance zai karanta ƙafa uku kwana 3, kuma kullum ƙafa uku a idon da yake ciwo, shi ma wannan zai warke da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa allazi ansha'akum wa ja'ala lakum sam'a wal absara wal af'idata qalilan ma tashkurun. Idan ka saka ɗan yatsanka a haƙorinka da yake yin ciwo, ka karanta wannan aya, Allah subhanahu wa ta'ala zai gusar da wannan ciwon da izinin Allah. An san dai sura ce wacce da fa'ida da yawa. In ka karanta ta, ka baiwa wani mamaci, an ce wato ta fi walƙiya mai ƙiftawa saurin saduwa da shi. Kana karantawa ne ba wata wata, automatically ta sadu da wannan mamacin da ka karanta masa. Saboda haka dama ita mani'a ce, hana azaba take. Tana zuwa, to mai fa guri ya zo, dole sai mai tabarma ya naɗe.
Gaske.
Duk waɗansu mala'iku na azaba sai kuma su haɗa nasu na yana nasu kawai su fice, sai a bar mai gurin. Ita ce sura ta Almalik.
Allah ya ƙara lafiya. Annabi tawbati. Sallallahu alaihi wasallam.
To, ina ganin nan za mu tsaya, insha Allahu. Za mu ci gaba da bayani na falalolin waɗannan surori. Kowanne ya kasance a yi da imani da gaskatawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya biya mana bukatunmu.
Amin.
Ya kuma fitar da mu daga cikin kowane ƙangi da kowane irin ɓacin rai. Innahu ala kulli shay'in qadir.
Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin.
وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah.